Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 27 ga watan Yunin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Muharram. Hijirar Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. A jiya Juma'a wani abin mamaki ne mai ɗaukar hankali matuƙa, domin yana iya haifar da ruɗani da firgici cikin zukatan jama'a. Shine bayyanar wani hoton bidiyo. An ga hoton wani matashi yana gargaɗi da kakkausan murya zuwa ga al'ummar da ke rayuwa cikin garin Yamai. Wai sun ga abin da talakawa fararen hula suka aikata lokacin da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta kawo farmaki a hilin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai. Shi wannan matashi da ake kira da suna Abdulmajid Ansari sananne ne ga ma'aikatan leƙen asirin ƙasarmu. Yana ɗaya daga cikin uku mayya-mayya gasam-gasam na ƙungiyar ta'adda ta JNIM ɓangaren ƙasar mu ta Nijar. Barazana ce yake ma rayuwar al'umma. To Allah, muna tawassuli da sunayenka ka kare ƙasarmu gami da al'ummata daga shirin duk wani mai ɗauke da abin shiri. A nata ɓangare, ƙungiyar ta'adda ta EIGS ko a ranar Alhamis kinga da ta gabata ta wallafa jerin wasu batutuwa, tana mai iƙirarin cewa ita ke da alhakin kashe wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a ranar 18 a garin Amara, inda 'yan ta'addar suka yi wani kukan kura akan wani gungu na masu aikin sa kai da ake kira da suna Milis. Harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 10, aka amshe musu bindigogi guda takwas. A ɓangaren Mehanna, akwai wata cibiyar tsaro ta Garde Nationale da ta fuskanci harin ta'addanci wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar takwas daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka lokacin da suke gudanar da sintiri ko kuma faturi cikin motoci huɗu. Biyu daga cikin motoci sun salwanta. 'Yan ta'adda sun ɗauke bindiga takwas da kuma wata bindiga da ake kira da suna matriyash da kuma fastole guda gami da albarusai. Wani kwanton ɓauna da 'yan ta'addar suka ɗana ma wasu masu aiwatar da aikin sa kai a wani gari da ake kira da suna Moma Bangu a ranar 23 ga watan Yunin nan da ta gabata. Harin da ya sanadiyar salwantar rayuwar biyu daga cikin su miliskin, 'yan ta'addar suka yi awon gaba da bindigoginsu biyu. Sai kuma a ɓangaren garin Anzuru, wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da suka tsira da rayuwarsu bayan abubuwar harin da aka yi a cibiyar tsaro ta Inates. Da kyar da jiɓin goshi suka samu suka rarrako bayan sun yi fama da yunwa da ƙishirwa, suka shigo cikin wani gari da ake kira da suna Bara Sangara da ke cikin ƙaramar hukumar Anzuru. Dab da shigowarsu gari ke da wuya, sai kwatsam ga isowar wasu daga cikin 'yan ta'adda da suke kwararansu. Uku daga cikin su waɗanga jami'an tsaro FDS kin huɗu na ɗauke da bindigoginsu, amma kuma babu albarusai. Hakan ya sa 'yan ta'addar suka yi awon gaba da su a gaban al'ummar da suka tarbe su. To amma babu wata masaniya ko suna cikin sahun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 20 da ƙungiyar ta'addar ta sallamo bayan ta yi garkuwa da su, ko kuma a'a, bayan an sallamo waɗancan 20 ne aka yi awon gaba da su. Allah shi adda sani. Wannan al'amari na faruwa an yi shiru, ba batu ba labari, tamkar ba a yi komi ba A cibiyar tsaro ta Inates da Bani Bangu. Sai haka kumiya-kumiya Modi ya ɗan kewaya cikin garin Tillabéri yana ga Bunkari. A gaban wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, suna mai kallon mai bisa ruwa domin sun ɗauke shi hoti-ho. Saboda da dama daga cikinsu sun san gaskiyar abin da duk ya faru ga 'yan uwansu Frères d'Armes lokacin da ƙungiyar ta'adda ta EIGS ta ƙaddamar da hare-haren Inates da Bani Bangu a cikin lokaci guda, wanda ɗaruruwan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ne rayuwarsu ta salwanta, amma aka yi shiru tamkar ba a yi komi ba. Duk da wallafe-wallafen da ƙungiyar ta'addan ta yi na adadin ɓanna, albarusai gami da kayan aikin, saboda sun wargaza motoci sama da 38 a cewar nasu kwaminikin, yayin da suka yi awon gaba da sama da motoci 30 tsakanin Inates da Bani Bangu. Cibiyar tsaro ta Inates, 'yan ta'addan sun wargazar da ita gaba ɗaya baki ɗaya, sai dai a sake wata. Idan ba a manta ba, daman ita wannan cibiyar tsaro ta Inates a wata ranar 10 ga watan Disamban shekarar 2019 ta fuskanci wani mummunan harin ta'addancin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 70. Harin da yana ɗaya daga cikin waɗanda Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi suka yi kwabai da shi domin aiwatar da juyin mulki. Sai kuma yanzu shekaru 7 da faruwar al'amarin, 'yan ta'addan sun dawo, wanda a wannan karo ba jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 70 ne ba rayuwarsu ta salwanta, yawansu ya zarce 100. To haka al'amarin ya kasance a ɓangaren Bani Bangu, wanda ake kyauta zaton cewa kamar ma ya hi na Inates muni. Yanzu in aka jimilce gaba ɗaya baki ɗaya tsakanin Inates da Bani Bangu, bindigogi kusan 143 da matiriyas da lance rocket da lance grenade da mortier da dai sauransu 'yan ta'addar suka yashe, abin da ke ga ɗokuwa suka ɗauka, wanda ba ya ɗokuwa suka ƙone. Daga cikin hotunan farfagandun da 'yan ta'addan suka wallafa, ana tsinkayen hoton wata mota da ake kira da suna Tingalan, wacce blindé ce, harsashe baya ratsa ta. In ta taka abin fashewa ba ta wacewa, tana da fasahohi na zamani da ake ce ma AI, intelligence artificial. Amma abin da ke gaban mamaki, ƙaƙa aka yi irin wannan mota ta shiga hannuwan 'yan ta'adda yau tsawon wata 35, har an shiga cikin na 36? Suka zo suka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kasancewar muna zamanin lahiya ba li ba la. Shi kuma ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, wata 18 ana ci gaba da yin garkuwa da shi. Dalilin kenan ma wani reshe na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam yana mai kira da babban murya zuwa gare su, su sojojin, su saki Musa Tchangari, kasancewar riƙo ne ake yi mai irin na babu gaira babu dalili, bayan da wasu mutane saye da kagul suka yi kutse cikin gidan shi a babban birnin Yamai dab da dawowar shi daga balaguro, suka yi awon gaba da shi. Sai da aka yi kwana 2 ba a da labarin inda Musa Tchangari yake, ashe wai yana can cellule anti-terroriste. Sa'an nan daga baya aka gabatar da shi a gaban alkalin shari'a, ake tuhumar shi da laifin game ta kai da wasu ƙasashe domin a cuta ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, sannan kuma ana zargin shi da aikata laifin ta'addanci. Amma abin da ke gaban mamaki, har yanzu ba a yi ma Musa Tchangari shari'a ba, duk da kiraye-kirayen da lauyoyin shi suka yi ta yi da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch, Amnesty International, Transparency da dai sauransu. Garkuwa ba bisa kan ƙa'ida ba da ake yi ma Musa Tchangari Makamanciyar wadda ake yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da minista Hamma Adamu Sule da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Wataƙila ire-iren waɗanga kiraye-kirayen da sojojin ke ci gaba da bijire ma sun ga abin babu alamar jawowa da baya ne suka ɗauki mataki a ranar 22 ga watan Yunin nan da ta gabata na cewa sun hita daga cikin CPI, kotun duniya ta ƙasa da ƙasa mai hukumta mayya-mayyan laifuka, laifukan yaƙi, cin haƙƙin ɗan adam da dai sauransu. Abin da ake iya dangantawa da a tire ba ta raba kare da kura, kasancewar ita wannan kotu ta CPI in har ta tabbatar da an aikata laifuka, to ka tabbata da ko kai awwa sai ka shiga hannu, maganar lokaci ce. A game da mawuyacin halin da kamfanin matatan man fetur da ake kira da suna Soraz yake ciki. Idan ba ku manta ba, akwai abin da ake kira da suna reserve. Katihu ne ake yi na dubayen liturorin man fetur lokacin da za a tahiya abin nan da ake kira da suna maintenance annual. To in aka liƙe matatar, to wannan mai da aka yi katiku shine ake ɗoka a sarrafa shi domin ga a sami gibi, abin da ake kira da suna rupture. Yanzu Cani cikin hadamniya da shi da tarkacen da ke tare da shi sai suka zo suka yi wuf, daman su wajen su kalanzir ne ya kawo shi ne suka yi ta ɗoka suna ta battalawa suna kai Mali. To yanzu babu wannan katihun. Soraz yanzu tana rayuwa ne hannu baka hannu akushe. Gangan man fetur ma 20,000 kin da ya kamata a tace a kowace rana, abin ya ja da baya. An komo 15,000, su ma ƙila wakala. Babu wani tabbas, ana ta tsugunne-tsugunne ƙaƙa za a yi. An lalubo Shinuwa sun gayi nasu sharuɗa, yanzu kuma babu wani garanti. Soraz bashi ya mata yawa. Abin da za ya sa ta shiga cikin wani mawuyacin hali idan har ba a ɗauki mataki ba nan da farkon watan Janairun shekarar 2027 da ke shirin kamawa. A yi hankuri, cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu fayyace muku komi dalla-dalla ku gane ina ne ake a game da taɓargazar da Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Kai dai Allah ya hidda a igaru.